Baba Suda, Sarkin Labari.
Iska ta juya, sanyi ya fara kaɗawa, fitsarin kwanci har da ‘'yan shekaru 10 a yanzu.
Eh, ai kana yin bacci, ya dai ka ji kama an kawo dewa zai ya dai kawai ka farka ka kana yi.
To wai yashe ƙaton cikinsu ma Salihu na yi.
Eh wallahi, akwai babban cikin mu Salu, shi ma iyayi.
Tabɗijan, to wata budurwa ma fa ta tsula abinta, tana taɓa ɓoyewa, ashe wai ƙaramar ƙanwarsu ta gani.
Tashi ta yi a lokacin da ta tashi tana cire kayan da ta yi fitsari lokacin da wata ƙaramar ƙanwarmu.
To ashe wai su ma samari suna taɓawa.
Kurin jina ne mafarki gana a gefen kwata, kurin na ji nasa kai a jikina.
A hannu guda kuma, dubun wani da ake zargin ya ƙware wajen murɗe wa dabbobin al'umma kawuna a kango ta cika an kama shi.
Ɗan akuya ne aka kama ni da shi, na murɗe mai wuya guda uku.
Guda uku ka kashe?
Eh.
To wai ashe ma har yana da wasu ‘yan sharɗa da ƙa'idoji, kai da ƙafafuwa da fatar abin nesa kangon, shi kuma naman a zagaya da shi wajen masu siye.
Kai da fatar da kayan cikin ya tabbatar mana da haƙa yake a cikin kangon ibinne, naman kuma zai sassara shi ya ƙuƙƙulle a leda yana siyarwa da wai magidanta.
Tabɗijan, kaji masu cin kai da ƙafa sun tsira, su kuma masu siyan ɗanyen naman ƙaramar dabba a gun karabuti ashe suna ruwa kenan. Ku dai kawai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji yadda za a warware zare da abawar waɗannan kanin labaran. Domin kowa rahoton shafukan sada zumunta na wannan makon, Aisha Tukur Fagan ta tsegunta mana cewa an yi mai akai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai ba gwamna shawara a ɓangaren makarantu masu zaman kansu, Baba Umar, ya ce gwamnatin Kano za ta rufe duk wata makaranta mai zaman kanta da bata cika ka'ida ba. Baba Umar ya bayyana hakan ne ta bakin darakta mai kula da tabbatar da inganci a hukumar da ke kula da makarantu masu zaman kansu a nan Kano, a wajen saukar karatun Alkur'ani mai girma na makarantar Jawad Academy da ke karamar hukumar Kumbotso. Ya ce ba za su yarda mutane su ringa gudanar da makaranta a shaguna da zumar cewa makaranta ce. A nan kuwa, ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano ta buƙaci gwamnatoci su yi duba da nazari yadda za a samar da gyara a harkar lafiya a ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar likitoci na jihar Kano, Dr. Abdullahi Kabir Suleiman ne ya buƙaci hakan a zantawarsa da manema labarai a yau Litinin a wani ɓangare na bikin makon lafiya da ƙungiyar likitocin ƙasar nan ke yi duk shekara a kowane watan Oktoba. Ya kuma ce ɓangaren lafiya a ƙasar nan na fama da ƙarancin kayan aiki da rashin wadatattun likitoci. Don haka akwai buƙatar gwamnatoci su magance faruwar hakan. Abba Haruna daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda soyayya ta gardama aka yi zargin budurwa ta shaƙi wuyan saurayinta a gaban ‘yan sanda, har ma ‘yan uwa da abokan arziki suna taya ta.
Saƙonmu na farko cewa yake, ƙurewar soyayya aure, ni dai na ƙurewa soyayya, saƙo daga Sharif Kamal Dukawa. Daga jin maganarsa akwai sauran soyayya, don haka a sasanta su kawai, daga Umar Abban Minal da Bilal. Ha ha ha, Gaskiya wannan soyayya da yawa take kokawa a gaban hukuma, to Allah ya kiyaye. Daga Liti mai shago shinkafa kura. Salam Baba Suda, Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Daga Suraj Gaya, irin wannan soyayyar sai dai mu ce Allah ya tsare mu da irinta. Daga Muhammad Ismail Garba Kwankwasa ‘yar Gaya, cewa yake masoya dan Allah a dinga kai zuciya nesa, abin har da duka, Allah ya kyauta. Shi zaman duniya ai zo mu zauna zo mu saba ne, masoya a dinga haƙuri da juna. Daga Jebi Sheka ƙarshen kwalta. Asalam Baba Suda, ita soyayya sai an yi haƙuri ake cin ribarta. Daga Mariya Muhammad Gano Ƙofar Arewa. Saƙonmu na ƙarshe cewa yake, kai 'yan mata, abin har da duka, Allah ya kyauta. Daga FG Najash Bunkure.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda iska ta juya sanyi ya fara kaɗawa, fitsarin kwance kuma ya fara faɗaɗa har kan masu shekaru 10 zuwa matasa. Kuma al'amarin ba maza ba mata babu saurayi da budurwa, duk wanda tsautsayin ya ratsa ta kansa sai ka ji ya tsula abinsa. Haka za a yi ta ɓoye-ɓoye da ‘'yar ƙumbiya-ƙumbiya wai kar ‘yan gida su gane. Wani ma da gangan zai kai ruwa ɗakin ya kwara a gurin, sai kuma ya fito da mazubin ruwan yana ta faɗa wai ruwan ya ɓare a kan katifa. Amma fa sai dai duk da hakan a wasu lokutan idan an tsananta bincike ana ganewa sai dai kawai a kau da kai. Domin dai ka san na babba da yaro akwai bambanci. Duk da dai a wasu lokutan wani mafarki zai iya matse shi, wai gashi ya zagaya ban ɗaki, wani kuma sai ya ji shi a gefen kwata ya tsuguna, kuma yana farawa sai kawai ya fara jin ɗumi a jikinsa, ‘yar matsala ta faru ya tsula fitsari.
Na taɓa yi mana, kurin jina ne mafarki gana a gefen kwata, kurin na ji na kai a jikina, sai na tashi. Ai tashi ne kurin na canza wando, na shanya wancan a gida a waje.
To ba a gane ba a gida a lokacin ko kuma an gane?
A ba a gane ba.
Tabɗijan, to wata budurwa ma fa ta tsula abinta, tana taɓa ɓoyewa wai ashe ƙaramar ƙanwarsu ta gani.
Tashi ta a lokacin da ta tashi tana cire kayan da ta yi fitsari lokacin da wata ƙaramar ƙanwarmu.
Ya abin ya kasance musamman ita yayar taki?
Ita dai ta ce lokacin sai ta yi mafarki, ga ta tashi ta shiga ban ɗaki kawai sai ta ji tana fitsari. Da ta tashi kawai sai ta ganta a cikin fitsari.
To ita ma dai wata budurwa ta ce ta daɗe tana kama su o'o na soro idan ta kuskure masa a irin wannan lokacin na sanyi ya tsula abinsa yana ta kikkintsawa. Ya ta matsa-matsan tsimma da ‘yan kaya yana yin shanya yana ta faɗan gwaggwa a ƙofa, wai an zo ɗaki an ɓarin ruwa.
Sabida ya kasance in yayi fitsarin kafin a gano shi yakan kikkintsa, ya kikkintsa, ya kikkintsa. Idan ya kintsa ko da gari ya waye ba wanda zai gane yayi wannan fitsarin kwancen, saboda ya kasance shi kaɗai yake kwana a wannan ɗakin. Amma fa yayin da ka buɗe labulen ɗakin nan, zaka ji yanayin yadda iska take fitowa daga ɗakin, zaka san gaskiya wannan fa ɗakin akwai damuwa.
To kuwa jiya ma dai sai da wani matashi mai shekaru 10 ya tsula abinsa, har ma kuma jakada Nura Bello ya lura da yadda abokai suke tai masa ɗan biki. Amma fa sai dai shi cewa ya yi wai ji ya yi kamar an kawo wuta a nefa shu.
Eh, ai kana yin bacci, ya dai ka ji kama an kawo nefa zai ya dai kawai ka farka ka ga kana yi.
To amma kai aka ka bari abokananka suka san labarin kai fitsarin nan?
Eh, ai yau din ne suka zo suka gani ina wankin kayan fitsari. He aka ga fitsari ne.
To wasu dai da jakadun su da Aisha Tukur Fagan da Khadija Awwal suka tuntuɓa sun ce sun san akan samu hakan. Amma fa wai sai dai su kam Allah bai sa ta taɓa faruwa a kansu ba.
Eh, mutane da dama dai suna yi.
Kai kana yi?
Sanda ina yaro ba, amma yanzu dai ba na yi.
Akwai ɗaya motar mu yana yi.
To shin kai kana yi kai?
A ni ba na yi. Eh, ana yi amma ni ban taɓa yi gaskiya.
Baka taɓa yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Wasu kan dai suna yi saboda matsalan sanyi. A ni kan ba na yi gaskiya.
Kwata-kwata?
Ni gaskiya ba na yi kwata-kwata. Eh to abokanai na dai ina sanin mutum ɗaya zuwa biyu suna yi kan har ga Allah in sanyi ya zo.
Amma kai ba ka yi?
Amma ni ba na yi.
To, ai dama abin ne da kamar wuya mutum ta fara kansa kuma ya ce ta faru. Duk da dai a hannu guda kuma akwai ‘yan baiwa masu tsallake rijiya da baya. Kaga an yi sanyin an gama tun suna matasa har zuwa girmansu ba su taɓa tsula shi ko da sau ɗaya ba. Amma dai koma me ake ciki, mun yi ƙoƙarin yin taɓin alli da masana daban-daban a wannan fanni, domin jin fashin baƙi a kan al'amarin, musamman ma abin da yake kawo shi da ma yadda za a magance matsalar. Farawa da ɓangaren likitoci, inda Dr. Kabir Auwal yewa jakadiya Aisha Tukur fagan ƙarin haske.
Ba yawaitar rana, ana samun ƙarancin rana lokuta mabambanta. So don haka jiki tunda bai sarrafa abin da ake kira sweat ba, ma'ana shi gumi ya fita ta pores, ƙofofin fata kenan, to zai koma ne ya shiga cikin fitsari sai ya fice. To sai kaga adadin fitsarin yayi yawa, ma'ana a rana sai mutum in ya auna da lokutan zafi sai ya ga fitsarinsa kamar yayi yawa. To wannan ba wata matsala ba ce ba, rashin yin gumi ne yakan haifar da haka. In dai a lokutan sanyi ne, sai dai idan abin ya wuce tunani, to mutum yakan iya zuwa a gwada, domin akwai cututtuka da suke dangantaka da wannan yawaitar fitsarin sosai, a ga menene ke damunsa.
To su ma fa na dauri masu tsarin gargajiya irin su Dr. Mamman Adam Ɗorayi sun yi nasu jawabin.
Abin da yake faruwa, ka san adam ɗabi'a huɗu gare shi. To ɗabi'a ɗanyantaka a ciki shi yake fuskantar irin wannan matsala a lokacin sanyi, ba don komai ba saboda dare yana da tsawo ne sakamakon rana. To saboda haka idan mutum zai kwanta bacci sha ruwa da yawa, to zai kasance cewa ita da shi ko mafitsara ba za ta ɗauki tsawon lokaci ta tsara wannan fitsarin ba, tunda haka dare ya fi rana tsayi. Sannan kuma a wani ɓangaren masu matsalar jinnu su ma sukan yi tasiri wajen kwance mutum mara yana bacci, sakamakon cewa su ma aljanun sun fi tasiri a lokacin sanyi. Sai da haka muke kira ga al'umma a ƙara kiyayewa.
To ka ji wai su ma na ɓoye sun shigo, ashe su ma suna sa a tsula fitsarin kwancan, don haka sai muka jiyo ahalin abin.
Sunana Abdullahi Idris Muhammad Dan Fodiyo.
Aljanu suna sa mutum koda ya girma ya ringa fitsarin kwance?
Kwarai kuwa, aljani yana iya sa mutum ya riƙa yin fitsarin kwance, musamman 'yan mata, har samarin ma. To daman ka san mu a matsayin mu na al'ummar musulmi, manzon Allah alaihi salatu wasalam ya koya mana tarbiyya na neman kariya da tsari daga sharrin aljanu. Har ma yake cewa duk mutumin da ya kwanta bacci bai karanta ayatul kursiyu ba, bai karanta falaki da nasi ba, bai yi ta'awizi na neman kariyan Allah akan sharrin shidanu ba, ya ce duk abin da ya same shi a wannan dare fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa, ya zargi kansa. Shi yasa hatta ƙaramin yaro da baya magana, bai iya magana ba, to ana so ya karanta addu'o'in nan, ayatul kursiyun nan, falaki da nasin nan da kuma ta'awizi, ya tofa a hannunsa ko kuma ya dafa jikin ƙaramin yaron sai ya tofa masa. To wannan zai taimaki yaron wajen kuɓuta daga irin wannan firgice-firgice da kuma kuɓuta daga yin fitsarin kwance wanda yake da alaka da aljanu.
Ko da shi ma babban ne.
Ko babban ne haka zai yi, ya dage da addu'a, ya dage da zikiri, ya dage da neman kariyan Allah subhanahu ta'ala da kuma neman tsari daga afkawa cikin tarkon shidanu.
To mun dai yi wallafan labarin a Facebook, ga kuma abin da mutane suke faɗa kai tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Da Yani Kabir buɗewa ya da alamar tambaya ya ce fitsarin kwance kuma? Amma Abubakar Abdulkadir Abubakar ya ce to Allah ya kyauta. Annabi Hassan Samegu ya ce a'a, ba ta taɓa faruwa ba, masu yi ma dai Allah ya yaye musu wannan lalura. Amma Aisha Abubakar mai agogo ita ma abin ne ba ta mamaki, ta ce kai jama'a, Allah dai ya kyauta. Amma dai Aliyu Hassan ya ce Allah raba mu da fitsarin kwance. Umar bin Saminu yake cewa baba su da kenan. Gaskiya batun fitsarin kwance a lokacin sanyi ina yin shi, amma sama da shekaru da suka wuce. Daga nan shi ma sai ya bushe da dariya. A rage shan ruwa da zarar magariba ta gabato, wannan shawara ce da Lawan Abdullahi Yusuf ya bayar, yayin da MK Sautan Zango ke cewa Allah ya raba mu da wannan masifa. Maryam Habib take cewa mataki shine mutum ya kiyaye shan ruwa da yawa, musamman in dare yayi. Sannan a tabbata idan za a zarar kwanciya bacci to a fara fitsari da tsarki kafin a kwanciyar. Usman ya Usman ke cewa Baba Suda, kun tuna min wani lokaci a baya, har bana son lokacin sanyi ya zo, dan in ya zo a wajena ba lafiya, dan ku akwai amalala. Fatan ma Allah ya samu dace, amin.
Abubakar Muhammad Hamza ya ce a shekarun baya kafin na shiga daga ciki na taɓa yi sau ɗaya, amma yanzu na wuce gurin. Muhammad Daluta Sani Usman ke cewa Baba Suda kenan, fitsarin kwance kuma dai Allah ya kyauta, amma fa sai da ya fara da ajiyar zuciya, ma'ana dai Baba Suda ya tuna masa wani lokaci. Nazifa Abubakar ya ce kan bala'i, wallahi abokina muna kwance da sanyi shekaru 16 kenan sai da ya min sharkaf da fitsari. Yayin da zakirai Sa'adatu Sunu suke cewa Baba Suda sarkin labari, ita ma ta fashe da dariya. Alamun Sudan ya tuna mata wani lokaci, amma ta ci gaba da cewa manya rinka tashi ana yi akai-akai saboda gudun lalata uwar gida katifa. Daga nan sai ta riƙe sanda ta rufe idanu ta ci gaba da dogarawa. Akibu Dauda inda baka ce fitsarin kwance ai duniya kawai sai dai ka farka malam ka ganka jargab. Daga nan shi ma sai fashe da dariya. Amma dai Muƙaddas Kanu ya ce Allah ya fidda mu lafiya. To mu karkare da ra'ayin Abba Gemu yar gaya mana, wanda ya buga ajiyar zuciya ya ce Baba Suda kenan yau kuma ta nan ka bullo fitsarin kwance kuma sai ka ce ƙaramin yaro, ina ba ma wannan layi. Wasu kenan daga cikin tarin ra'ayinku da kuka aiko mana, wasu sun tuna lokacin da suka samu suɓucewar rana irin wannan da kuma yadda suka ji, wasu kuma cewa suke cewa can ga su gada. Sauran ɗinki gare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma daga haka za mu ɗan tsayirta mu huta mu biya ta kasuwa alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To a nan kuma dubun wani matashi na jashi Ibrahim ce da ake zargin ya ƙware wajen murɗe wa dabbobin al'umma kawuna a kango ta cika cifa aka kama. Kuma wai ashe ma har yana da wasu ‘yan sharɗa da ƙa'idoji, kai da ƙafafuwa da fata ya binne sa kangon, shi kuma naman ya zagaya da shi wajen masu siye, tabɗijan. Kaji masu cin kai da ƙafa sun tsira, su kuma masu siyan ɗanyen naman ƙaramar dabba a gun ‘yan karabuti suna ruwa kenan. To Allah dai ya taƙaita yanzu an yi an gama ta ƙare ta yanke ta gille ana sa ran ba zai ƙara ba da ikon Allah. Tun da dai ya shiga hannun masu abin mahauta na haƙiƙa su sarkin fawar Kano Alimmuri sun kama shi.
Ɗan akuya ne aka kama ni da shi, na murɗe mai wuya.
To aƙalla wayannan awakin da kake murɗewa ka kashe kamar guda nawa?
Guda uku.
Guda uku ka kashe.
Eh.
Kai mahauci ne, sana'ar fawa kake?
A'a, ni ba sana'ar fawa nake ba ranka.
Ka kashe abu a matsayin mushe, ka so ka yanka ka ƙuƙƙulla ka siyarwa da mutane.
Yallaɓai dai aka ji tsautsayi ne yallaɓai, ai gaskiya ne.
To babu damuwa, tunda haka ne in Allah ya yarda mu za mu yi bibiya, za mu ji dalilin da wannan abu yake faruwa. Ba aikinka ba, ba sana'arka ba, ka kama dabbobin mutane ka kashe kuma daga baya ka feɗe su wai ka ƙuƙƙulle a leda kana siyarwa. Yanzu naman da kake siyarwa da mutane, ka ce kana da aure da mata, kana ɗaukar irin naman ka kai gidanka ka ci?
Wallahi ba na kaiwa ranka ya daɗe.
To kuma ya za a yi abin da ba za ka ci ba kake kuma siyarwa da al'umma?
Ni dai ina siye.
Sunana Alhaji Isyaku Adamuli, Sarkin Fawan jihar Kano. Wannan mutum an same shi ne a mayankar kan dutse. Al'ummarmu na ɓangaren Kurna kan Dutse sun kawo mana rahoton da kai da fatar da kayan cikin ya tabbatar mana da haƙa yake a cikin kangon ibinne naman kuma zai sassara shi ya ƙuƙƙulle a leda yana siyarwa da wai magidanta. Kuma ya ɓata mana sana'a, ya cuci garinmu, ya cuci al'umman musulmin da yake siyarwa da irin wannan abu.
Sun kuma kai shi wajen ‘yan sanda su kuma sun bincike shi sun kuma kai shi gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke Fage ‘yan alluna mai lamba 1, ƙarƙashin Malam Umar Lawan Abubakar. Kuma ko da aka karanta mara tuhumar sai bai wahalar da kotun baya amsa, ita kuma kotun Ta ce to a kai shi gidan gyaran hali zuwa 28 ga watan gobe na Nuwamba a dawo da shi ya karɓi hukunci tun da ya amsa. To Allah Ubangiji ya shirya ya kuma sa an yi kenan ba za a kuma ba amin. Za mu je wajen Aisha Tukur Fagan. Mu ji wacce irin wainar ake toyawa a shafukan sada zumunta, tunda dai ta tsegunta mana cewa ko a wannan makon ai an yi mai akai a shafukan na sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a wannan makon a shafukan sada zumunta akwai labarin wata matashiya mai suna Fatima Bukar Abacha mai shekaru 24, inda mijinta ya fita sallar isha'i, bayan ya dawo ya iski gawarta cikin jini, an ɗaure ta an kuma sassara ta. Kuma ɗanta mai shekaru 2 yana gefenta yana ta kuka, inda mijinta ya ɗauki gawar tata ya kai ta ga jami'an tsaro. Shi ma wannan labarin mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu a kai, suna cewa ke duniya ina zaki da mu, mutum ya kisa ya gudu. Wasu kuma suna cewa Allah ya sa ba hannun mijinta a ciki. Wasu kuma suna cewa Allah ya sa ba masu bibiyar babanta ba ne ya suka kashe ta ba, tunda shi ma baban nata dan siyasa ne. Labarin mu mai biye masa baya kuma shine labarin faifan bidiyon Rayya ta cikin shirin Kwana 90 tana kuka saboda mijinta wato ABM Adnan bai yi nasara a zaɓen su ba, yayin da aka hango Hajiya Rabi ta cikin shirin Kwana 90 din ta yi nasarar cin zaɓen da aka gudanar a garin Alfawa, inda aka nuno su suna ta murna. Shi ma wannan bidiyon na daga cikin bidiyon da yake yamutsa hazo a shafukan sada zumunta. Bayan bidiyon nasarar cin zabenta na cikin shirin Kwana 90, sai kuma a safiyar yau aka iske wani sabon labarin akan Hajiya Rabin wato Rahama MK ta haifi jaririnta, inda hotunan da na jaririn yake ta yawo a shafukan sada zumunta. Shi ma wannan labari mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu akai, suna cewa Hajiya Rabi ta yi nasara a zabenta na shirin fim, gashi kuma yanzu ta samu zankaɗe ɗan jaririnta, Allah ya raya. Wasu kuma suna cewa Surayya sai a ɗauki haƙuri a ɗaukaka ƙara. Wasu kuma suna cewa ai zaɓen mama gudi aka yi. Wasu kenan daga cikin labarurrukanmu da suke yawo a shafukan sada zumunta a wannan makon. Aisha Tukur Fagam, Baba Suda.
To sannu Aisha Tukur Fagan, kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin a wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.